Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Za a shiga Ramadana ne ranar da wannan Sha'aban ɗin ta kai 29 sai aka ce an ga wata, ko kuma ba a ga wata ba 29, to tana cika 30 shikenan an shiga Ramadan. Haka ana shiga Ramadan ne ba gobe da safe ba, a'a, daga magariba ta yi, rana ta faɗi a 29 in an ga wata, ko a 30 in ya cika, to daga nan an shiga Ramadan. Haka idan mutum da zai samu ladan an mutu a cikin Ramadan, bayan magariba in mutum ya mutu a Sha'aban na ƙarshe, to wannan ya mutu a Ramadan. Kuna fahimta ko? Saboda haka ana fara aikace-aikacen Ramadan ne tun a lokacin. Shi yasa manzon Allah sallallahu na'am shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana ganin wata zai ce Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam. Shi yasa kuma bayan magariba ne, tun da rana sai ta faɗi, to shi yasa ana yin isha to sai a fara tarawih, ba sai gobe in an yi azumi ɗaya ba. Saboda idan baka yi tarawihin ranar da aka ga wata ba da daddare, to zai zama ba za ka cika man kama Ramadana ba. Saboda ranar da aka ga wata ana gobe sallah ai ba a yin tarawihi. Saboda aka ga wata to kuma an shiga Shawwal, to kaga kuma zai zama baka zama kama Ramadana ba kenan. Haka mu zo muna da wannan wayewar. Daga lokacin da kuka ga magariba ta yi yau an cika 30, to kaga dama ba kwa jiran ku ji sanarwa, kawai ka tabbatar gobe azumi ne, to kawai ku fara yin tarawihi. Amma idan 29 ne kuna tsammani, to ko ku yi ta bibiya ta hanyar labarai ko za ku ji kafin sallar isha'i, ko kuma ku jinkirta yin tarawihin har zuwa ƙarfe 9 ko 10 da za a ji cewa an ga wata, sai ku zo ku yi. In ba a yi a masallaci ba, kai ka je ka yi naka, kai dai ya zama dai baka bar wannan tarawihin na wannan ranar ta wuce ka ba. Ko kuma idan kuna da galabatu dhann allati tunazzalu manzilatal yaqin, cewa idan aka ga wata a Saudi Arabia, ganin watan ku yana yin dacewa da Saudi Arabia, to tun ƙarfe 5 na nan kana iya sanin cewa idan an ga wata a Saudiya, to kawai sai ku yi tarawihin. Ina fata an fahimta. Saboda galabatu dhann tana hukunci kamar yaqini a shari'a. In ma ba a gani ba, ai nafila ba watsarwa za a yi ba, an karɓa. Sallah ce ta nafila dama. Ina fata an fahimta. Ana iya fara nafila ko da ba a samu tabbas an gani ba. Farilla ne ba a farawa sai an samu tabbas. Ina fata an fahimci wannan. Azumi ba za ka ce don Saudi Arabia sun ɗauka mu ba mu ji labari ba kawai sai kai ka ɗauka, wannan farilla ne. Amma sallah ta nafila wannan ana iya farawa daga kaji, tun da dama ana iya nafila ai ko a cikin Sha'aban, ba dole sai Ramadan din ba. Amma kaga ba za a iya azumin farilla ba sai an tabbatar an shiga. Sannan kuma daga an wayi gari an shiga watan Ramadan, to shi kuma nan sai aikace aikacen cikin Ramadan. Shi ma abubuwa guda uku ne za ka ɗauka kamar yadda muka ce. Na farko al-ikhlas, na biyu al'amal, sai kuma na uku shine at-taqwa. Wannan abubuwan guda uku su ne ayyukan cikin Ramadan. Na farko ikhlasi, shine ka tsarkake zuciyarka ya zama saboda Allah za ka yi. Wani zai iya cewa to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu amal ibn adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Ko ne aikin dan adam nasa ne banda azumi. Wannan kan nawa ne, ni nake yin sakayya a kai. Sai ce to ai azumin Ramadana baya buƙatar ikhlasi, ai azumin Ramadana shi dama ba riya a ciki. Ba haka ba ne hadisin yake nufi. Ana iya samun riya a azumi, kuma cikin Ramadana ai ba azumi ne kaɗai aiki ba, ana iya samun riya a sauran ayyuka.
Ko mutumin da ya ɗauki azumin, amma shi yana yi ne don ya nuna wa mutane cewa shi yana azumi. Ba in mutum ya yi ya nuna cewa yana azumi, kuma ya nuna wa mutane cewa saboda su ce yana yi ne yasa yake yi, duk da cewa ba su gani ba su tantance ba, duk da haka ma ya rusa aikin shi. Ana fahimta ko? Sa'annan kuma ana buƙatar ikhlasi a cikin kowane irin aiki dama, ba wai don haka har azumi ba yana shiga. Da Allah ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Da Allah ce inna anzalna ilayka al-kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlisina lahu, fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din. Da Allah ce ala lillahi ad-dinul khalis. Wannan yana nufin cewa addini kowannensa ana buƙatar ka yi saboda Allah. Kuma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban, kaga neman lada a wurin Allah ke. Haka wanda bai yi don yana neman lada a wurin Allah ba, kamar wanda yi kawai don al'ada, tunda mu musulmi ne an ce a yi kawai bari yi nima, a cikin ransa bai yi saboda ta'abbudan ba, wannan ba zai samu ladan komi ba. Sannan dukkan aikace-aikacen ciki ka tabbatar da cewa kana yi kana kaskantar da kanka gaban Allah a matsayin kai bawa ne, kana nema ne. Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, aka ce da shi, wani ne ya ce da shi, ya Rasulallah, mutumin da ya tafi yaƙi ya haɗa yana son riba biyu ne, yana so ya samu lada a wurin Allah, kuma yana so mutane su yabe shi akan bajintarsa a cewa da jarumi ne, zai samu lada? Manzon Allah sai ya ce ba zai samu ba. Ya Rasulullah, ya yi fa saboda Allah ne, amma yana so kuma ya nuna wa mutane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai samu lada a wurin Allah ba gaba ɗaya, saboda Allah baya rabawa da wani, sai dai ka bashi shi kadai. Sai ce da shi, kai, inna Allah la yaqbalu min al'amali illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhu. Duk wani aiki da ka sani a addini sai an yi wa Allah shi kadai kafin Allah ya karɓa. In aka hada da wani, Allah baya so. Shine ma'anan man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Ibn al-Jawzi a cikin littafin Sifatu Safwa ya ba da labari akan wasu daga cikin magabata yanda suke ƙoƙarin ikhlasi na azumi, ba ma Ramadana ba fa, saboda ba sa so kowa ya gane, ya tabbata cewa tsakaninsu da Allah ne. Yace wani cikin magabata ana ce masa Dawud ibn Abi Hind, ya shekara 40 yana azumi, amma ba wanda ya san yana yi. Sai dai a gani a Ramadana a ce an tabbatar yana azumi, amma nafila zai ta yin azuminsa na siyamu Dawud, amma ba wanda ya san ya ɗauki wannan abin yana yi, saboda yana so kawai Allah ne ya karɓa. Ɗan kasuwa ne mai sai da yadi, idan ya zo fita sai ce wa iyalansa, a yi mun abinci sai na je kasuwa in karya. Sai su masa abinci, sai su ɗauka a sa, ya ce in na je wannan zan ci na karyawa, kuma shi zan ci da rana, sai na dawo zan ci na dare a gida. Haka in ya ɗauka ya tafi sai je ba da sadaka, sai ya samu ladan ba da sadakan abinci. Yana zuwa in ya ba da sadaka a hanya, in ya iso kuma sai su kuma mutane ce, ka ci abinci, na karya a gida ai, kuma ni dama sau biyu kawai nake ci, in na ci yanzu sai na koma gida. Saboda haka sunan sun ɗauka yana baya azumi tunda ya ce ya ci abinci a gida. Su kuma a gida sun ɗauka baya azumi saboda ya ɗauka ya tafi da shi. In ya zo dawowa gida sai ya bari sai can dare, sai ya dawo lokacin an riga an sha ruwa, sai ya zo ya zauna, kada ya zo daidai lokacin shan ruwa a ga yana alamar, sai ya bari sai bayan an sha ruwa ya ci abinci tare da mutane, sai ya dawo gida kuma sai ya ci abinci. Don haka abinci sau ɗaya yake ci a gida, abincin dare. Gida sai su ɗauka kullum baya azumi, yan waje kuma su ɗauka kullum baya azumi. Ashe shi kuma shekara 40 yana haka. To kaji magabata yadda suke ƙoƙarin kiyaye ikhlasi. To kai kuma ya za ka yi da Ramadana? Ba fa nafila ba ce Ramadan, saboda tsananin tsantseni da kiyayewa ne, kada ya zama Allah bai karɓa bai sa yake haka. Kai ya za ka yi da Ramadana? A yau ana jin azumi, kai ai yau azumin yana buga mutum. Wani ma a online zai sa sai wanda ya gani ya sharing a wato a comment section, kai ya kake ji? Wannan durriya ce da nuna wa mutane cewa kai yanzu kana azumi, kai yanzu kana sai me don ka ji azumi. In kaga baka so ka bari mana.
Allah ya kyauta.